Bai san lokacin da ya ce ya buɗe baki ya ce, "Hafsa, a gaskiya kina da kyau." Ta ce, "Na gode." Sai ya ce mata, "Amma kina da saurayi kuwa?" Ta ce, "A'a, ba ta da saurayi." Sai ya ce, "Kai, anya kuwa a ce mace irin ki baki da saurayi?" Ta ce, "Gaskiya ba ta da saurayi." Sai ya ce, "Ok, to Allah sarki." Ya ce, "Amma gaskiya kina da kyau. Abin ya ban mamaki ne a ce mace mai kyau, a ce irin ki ta rasa saurayi." Sai ta ce, "Yi, bata da saurayi." To suna cikin taɗi haka, an gama cin abinci, kawai sai ta kawo mishi ruwa da ya sha, sai ya koma dungu ya zauna. Ita kuma ita ce ta ɗan jinginu a jikin gado haka tana kwance a kan katifa tana kwance. Kawai sai tana danna wayanta, sai ta yi bacci saboda lokacin akwai wuta kuma akwai fanka. Iska ɗin fifita ta, ta yi bacci. Da ta yi baccin nan shi kuma duba da yanayi ya ga ta yi bacci, sai ya kira sunanta ya ce, "Hafsa, Hafsa." Ya ji shiru, bata ce komai ba kamar tana bacci. Sai ya zo kusa da ita, sai ya ɗan jijjiga ta ya ce, "Hafsa." Ya ga dai shiru, bata motsa ba. Kawai sai duba da ya haka, sai ya sa hannunsa ya buɗe zanin, wannan zanin ya sunce shi da ke jikinta. Yana sake wannan zanin, sai ga jikin natan, suran jikin natan ya bayyana, ga ɗuwawunta ya fito sarari. Kawai sai ya ɗaga riga tunda dogon riga ne. Sai ya ɗaga dogon riga ɗin nan. A hankali ya ɗaga dogon rigar natan nan, da ya ɗaga dogon rigar natan nan, buransa ya miƙe ya tsaya cak saboda ya ga abin da ya ɗaga mishi hankali. Yana ganin haka sai ya tashi ya kulle ƙofa. Yana kulle ƙofa sai ya dawo. Yana zuwa sai ya samu ya zame mata ɗan pantinta da ke jikinta. Yana ɗan zame mata ɗan pantin nata nan. Kawai ya ɗan sa yawu a bakin buran shi yadda zai shiga ba tare da tunda gindin natan ba wai ya shirya irin ya kawo ruwa ba ne. Kawai sai ya zira mata buransa. Yana zira mata kawai ya ji tana kwance sai tana ha ha ha, ya ji tana wani irin sauti. Ashe idon ta biyu, dama ita ma tana jira, ta san gidan hakan zai faru. Idon ta biyu. Ya zira mata bura, soka mata ciki. Ya zare buran ya ƙara soka mata buran ya ƙara zarewa a hankali a hankali. Tana jin daɗi. Saboda buran nashi tafkekiyar bura ne wanda mace ta so. So da ya soka mata buran, buran shi ya nitse cikin gindin ta tsaf. Domin ya ji ya ji ɗumin gindinta, sannan ya zare buran nashi ya ƙara saka ya zare. Sai ya fara mata shi, ya fara mata gwatso da ɗan sauri sauri, yana ɗan mata gwatso da sauri sauri. Kawai ta fara tana wayyo daɗi, wayyo daɗi, wayyo daɗi. Tana ce mishi, "Ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba. Kar ka daina, kar ka daina. Ci gaba, ci gaba." Kawai sai irin buran ta ɗan zame ta kan fita. Buran tana zamewa cikin gindin nata ya fita. Kawai ta taso ta fara sumbatan bakin shi, ta fara sumbatan bakin shi. Ta kwaɓe kayanta. Tana kwaɓe kayanta. Dama ƙananan kayansa. Sai ta zani ta cire masa riga, tana cire masa riga. Kawai ta gwale mishi gindi. Ta fara finciko shi ta jawo shi gefe. Saboda mace ne wanda ba ta da saurayi kuma ta ba sha'awa. Sha'awa ya jima yana damunta. Kawai ta jawo shi, ta ƙara jawo shi cikinta. Ta soka buransa a cikin gindinta. Ya ci gaba da mata gwatso. Saboda yana gwatso, yana gwatso. Saboda ita tana son gwatson ma sosai. Ta dafa hannunsa ne, ta dafa hannunta ne a cikin takashinsa tana, idan yana sokawa sai ta dinga turo shi da ƙarfi jikinta. Irin yadda ya dinga shiga mata, ya dinga shiga mata cikin gindinta da kyau. Ya dinga mata gwatso, yana mata sauri sauri, yana mata sauri sauri. Tana ihu, yana shafa nonuwanta. Nonuwanta sai ya yi cikakku. Yana ta murmura nonuwanta. Yana sumbatan bakinta, yana sumbatan bakinta, yana sumbatan bakinta. Yana ta mulmula mata nono, yana cika mata, yana mata gwatso, yana mata gwatso. Ta ji daɗi sosai. Ta ji daɗi har Har shi da ya tashi kawowa, ya zare buran shi ya kawo a kan gadon nasu. Da ya kawo kan gadon nasu, ya ɓata kan gadon nan dai. Da ya ɓata kan gadon nan, yana ɓata kan gadon nan, kawai sai ya tashi ya shiga bayan gidansu, saboda bayan gidan shi a cikin ɗaki. Shi wanke jikin shi, ita ma ta tashi ta je ta wanke jikinta. Sai ya ce mata, "Hafsa, to gaskiya ni kam bari in je, akwai inda nake so zan je." Ta ce, "To shi kenan, ba damuwa." Ya ce mata, "Amma in wace ta dawo, kar ki faɗa mata cewa na dawo. Gara ki ce mata na zo na duba shi. Na zo duba ta, ban gane to kar ki faɗa mata haka. Kawai ko da ta tambaye, tun da ban faɗa mata cewa zan zo ba, kawai a matsayin ban zo ba." Ta ce, "To shi kenan, ba damuwa." Sai take ce mishi, amma yaushe zai ƙara dawowa? Sai ya ce mata zai dawo dai, amma gaskiya ba wai yanzu ba. Ya ce, "To shi kenan." To kun ji yanda saurayina ya ci gindin ƙawata Hafsa. Mun gode.